لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, me yasa mutane ba za su yi tadabburin wannan qur'anin ba? Walau kana min inda ghairillahi, da alqur'ani daga wajen wani Allah yake, lawajadu, da an samu, fihi, a cikin sa, ikhtilafan kathira, saɓani mai yawan gasken gaske. Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan littafin da ke gaban mu da al'asma'u da as-sifatu wanda suke suna da yawa ƙwaran gasken gaske a cikin wannan littafin da ke gabanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi ya ce masa al'azimu, ya ce wa laƙada atinaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Sannan ya ce masa al'azizu wa innahu lakitabun aziz. Sannan ya ce masa al'aliyu, maɗaukaki, wa innahu fi ummil kitab ladaina la'aliyun Hakim. Sannan ya ce masa almajidu, bal huwa qur'anun majid. Sannan ya ce masa almuhaimin wa muhaiminan alaihi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kira shi ya ce masa an-nur, wato fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Sannan Allah ya kira alqur'ani ya ce masa alhaqqu wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaqqu qul lastu alaihim biwakil. Sannan Allah ya ce masa alhakim, yasin wal qur'anil Hakim. Sannan Allah ya ce masa alkarimu, innahu laqur'anun karim. Sannan Allah ya ce masa almubin, cewa hamim wato wal kitabil mubin. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce masa almunir, wa in yukadzibuka faqad kadzaba rusul faqad kadzaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa biz zuburi wal bil kitabil munir. Sannan Allah ya ce masa alhuda, shiriya, hudan lil muttaqin. Sannan ya ce masa al-mubashshir wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran. Sannan Allah ya kira shi ya ce masa ash-shifa'u wa shifa'un lima fi sudur. Sannan ya ce masa rahma wa rahmatun lil mu'minina, wannan qur'anin tausayi ne. Sannan ya ce masa al-kitabu wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Sannan ya ce masa mai albarka. Sannan ya kira shi ya ce masa al-qur'ani, ar-rahmanu allama al-qur'an. Sannan ya ce masa al-furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin. Sannan ya ce masa al-burhan, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Sannan ya ce masa at-tibyanu wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay'in. Sannan Allah ya ce masa al-bayanu, hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Sannan Allah ya ce masa at-tafsilu وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. سنة الله يكيتي مسا المفصل، واتو الكتاب المفصل هو الكتاب مفصل. الله يتي أفغير الله أبتغي حكما وحكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. Sannan Allah ya ce masa alfaslu, innahu laqur'anun wa innahu laqawlun faslu. Sannan Allah ya ce masa as-sidqu wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sannan Allah ya ce masa musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Sannan Allah ya ce masa dhikra wa dhikra likulli 'abdin munib. Sannan ya ce masa ainihin wato az-zikr wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce masa at-tadhkira, inna hadhihi tadhkira. Sannan ya ce masa al-hukm, inna anzalnahu hukman arabiyya. Sannan ya ce masa al-hikmatu hikmatun baliga. Sannan ya ce masa at-tanzilu wa innahu latanzilu rabbil alamin. Sannan ya ce masa at-tasdiq walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi. Al-basair, wayannan sunayen sa ne. Al-mau'iza, al-wahyu, in huwa al-wahyu, ar-risala, duka wayannan sunaye ne. Fama ballagta risalata, annaba'u qul huwa naba'un azim. Al-qayyim qayyiman liyundira ba'san shadidan. Ar-ruhu wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Al-kalam wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa'ajruhu hatta yasma'a kalam Allah. Al-kalimatu ma nafidat kalimatullah. Al-kalimatu wa tammat kalimatu rabbika. Al-ayatu tilka ayatul kitabil mubin. Al-bayyinatu bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Al-fadlu wal-fasl al-fadlu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
Alqawlu, Allah ya ce afalam yadabbaru alqawl. Sannan Allah ya kira shi ya ce masa alqil, wa man asdaqu minallahi qila. Alhadithu, afa min hadha alhadisi ta'ajabun. Ahsana alhadisi, Allahu alladhi nazzala ahsana alhadisi. Alkhairu, madha anzala rabbukum? Qalu khaira. Albalagu, hadha balagun linnasi. Albaliga, hikmatun baliga. Sannan Allah ya ce masa almutashabih wal mathani, kitaban mutashabihan mathani. Sannan Allah madaukakin sarki ya kira shi ya ce masa ainihin wato al'ajabu, inna sami'na qur'anan ajaba. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce masa almatlu, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Sannan almaqru, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Sannan albushra, wa hudan wa bushra lil mu'minin. Sannan as-saqil, Allah ya kira shi ya ce masa inna sanulqi alayka qawlan saqila. Sannan al-murattal, wa rattil al-qur'ana tartila. Sannan at-tafsir, wala ya'tunaka bimasalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duka wa'annan da ausafu ne da sunaye wanda Allah ya ta tara ma littafin dan a gane cewa littafin yana da girma. Shi yasa kalman saqilu guri bi kadai ta zo a cikin Qur'ani. Allah madaukakin sarki nan da ya ce inna sanulqi alayka qawlan, za mu ɗauki magana mai nauyi za mu jefa maka. Sannan sai alkiyama Allah ya kira ta ya ce inna haula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Yayin da Allah ya kira alkiyama ya ce mata thaqil, wannan dalili ne akan cewa duk wanda bai kama wannan littafin ba, thaqil mai nauyi, yayi riko da shi, to ba zai tsira daga sharrin wancan wunin mai nauyi ba. Sai ka yi riko da wannan littafin na Allah mai nauyi, sannan za ka tsira daga sharrin wancan wunin ainihin wato mai nauyi. Wannan yana ciki. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari yake cewa ya qulu ta'ala amiran ibadahu bit-tadabbur al-Qur'an. Allah yana faɗa, yana umurtar bayinsa su yi tadabburin Qur'ani, wa nahiyan lahum anil i'rad anhu, sannan ya hana su kada su bujire ma al-Qur'ani, wa an tafahumi ma'anihi al-muhkamati wa alfadhihi al-baligha, da kuma fahimtar ma'anonin al-Qur'ani da kuma lafuzan al-Qur'ani, wa mukhbiran lahum annahu la ikhtilafa fihi wa la ittirab wa la tadada wa la ta'aruda. Sannan Allah yana ba da labari cewa babu saɓani cikin Qur'ani, sannan babu ittirabi, babu raurawa, sannan babu kishiyantar juna, sannan babu cin karo. Li'annahu tanzilun min hakimin hamid, saboda littafi ne da aka saukar da shi daga wanda yake yana da hikima, sannan yana hukunci. Kowane abu zai sa shi inda ya dace a sa shi, sannan shi yake hukunci, sannan shi ne wanda ko kowa bai gode mai ba, shi ya riga ya gama kansa godiya. Fa huwa haqqun min haqqin. Da haka shi gaskiya ne, sannan kuma da magana ce ta mai gaskiya. Shi yasa za mu ga saukar da Qur'anin ma Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da alqur'ani, kuma da gaskiyar yake sauka. Sannan shi Allah da ya aiko annabi da Qur'anin ya kira kanshi ya ce al-haqqu. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Sannan kuma shi Qur'anin, kamar yadda muka faɗa, Allah ya kira shi ya ce masa al-haqqu wa kadzdzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqqu. Sannan an ɗan saƙon da aka ba littafin ya taho da shi, shi ma Allah ya kira shi ya ce al-haqqu. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun, kuma suka shaida manzon Allah gaskiya ne. Sannan da ya tashi, addinin da aka bashi ya taho da shi, shi ma addinin al-haqqu ne. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna. Kun ga al-haqqu shine Allah ya turo, al-haqqu shine Annabi Muhammad, da littafi al-haqqu shine al-Qur'ani. Sannan aka saukar da shi da gaskiya, sannan kuma aka turo shi da addinin gaskiya, Liyuthabbita al-haqqa bil haqqi, dan a tabbatar da gaskiya da me? Da gaskiya. Wannan shine dalili. Da haka malamai suka ce nan da Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, akan ce tadabbartu shi'a shine tafakkartu fi aqibatihi wa ta'ammaltuhu. Idan kai tunanin ya ƙarshen abu zai zama, to wannan shi ake ce masa tadabbur. Summa stu'mila fi kulli ta'ammulin, daga nan ake amfani da shi ya zamanto duk wani abu da zai zamanto kana da lura akan shi, sai a ce at-tadabbur. Da haka wat-tadbiru an yudabbira al-insanu amrahu ka annahu yanzuru ila ma tasiru ilayhi aqibatuhu ko aqibatuhu. Shine in an ce tadabbur, mutum yana kallon abu ba kallo na kusa ba, kana kallon ya ƙarshen abu zai zama. To shi yasa ba wai tunani kaɗai ba, a'a, tunani tare da kallon ya a ƙarshen abu zai zama, wannan shine tadabbur din. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana. Da haka malamai suka bambanta tsakanin at-tafakkur da kuma at-tadabbur. Suka ce an-nazru fi awaqibil umuri wa huwa qaribun min at-tafakkur, yana da kusanci da at-tafakkur, li'anna at-tafakkur tasarrufu al-qalbi bin nazar fi ad-dalil wat-tadabbur tasarrufuhu bin nazar fi al-awaqib. Shi tadabbur kallon ƙarshen al'amari ya zai zama, wannan shine bambancin sa tsakaninsa da ainihin wato at-tafakkur. To ba wannan ayar bace kadai a nan Allah ya ce mana me yasa ba za mu yi tadabburin Qur'ani ba. Akwai wasu ayoyin Allah ya faɗa mana ya ce afalam yadabbarul qawl, me yasa ba za su yi tunanin alqaul ba? Alqaul a nan ita ce maganan Allah subhanahu wata'ala. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'uhum al-awwalin. Sannan Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar maka saboda mutane su yi tadabburin ayoyinsa, sannan masu tunani su yi tunani. Sannan Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mutane me yasa ba sa tadabburin qur'anin nan? Ko ku a'a an ɗauki wani murfi ne an sa a zuciyarsu, shi yasa ba sa yin tadabburin qur'anin nan. Allah madaukakin sarki haka ya ainihin wato faɗa. Da haka wato wani malami yake faɗa yake cewa bit tadabburi wat tartili fadlu kitaballahi la siyama fi hindis zulami. Da haka ta hanyar tadabburi ne da jeran karatun alqur'ani, ya ce kai tadabburi, ya ce musamman ma a cikin duhun dare. To na faɗa a jiya nace babban mushkila shine mu al'ummar da ƙur'anin ke gabanmu da Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, mu ne kuma muke da kusuri wajen tadabburin ƙur'anin. Yanzu sai kaga arna sun ɗauki maƙudan dalolin miliyoyin kuɗi sun kashe saboda nemo amsar wani abu kawai da ƙur'anin yake faɗa. Shi yasa yanzu wanda suke yada addinin musulunci a ƙasashen Turai suke shan wahala, saboda mutane ne da sun yadda da ilimi da bincike. Su an faɗa abu, ko ƙur'ani ne ya faɗa ko hadisi ne ya faɗa, awwalan ba wai mutum kawai burabusko zai ɗiba ba, ya ɗibi zoɓo kawai ya koma ya jingina da bango ya ce ƙarya ne. Kun san mu nan mun saba da haka, a faɗi matsala ta ilimi ba tare da bincika ba kawai ka ce ƙarya ne. Bai dalili? Ka ce kawai dai ƙarya ne, kai daga ji ka san abin ba zai yi ba, shikenan kawai shine dalilin mutum. Su ba haka suke ba, bincikawa suke. To wannan yana daga ciki. To shi yasa zaka samu yanzu akwai abin da malamai suke ce masa ijazul ilmi. Babu duk abin da ka sani Allah ya ba annabi na mu'ujiza, to bai kai wannan littafin da ke gaban mu ba. Duka duk abin da zaka tattaro na mu'ujiza bata kai wannan littafin na Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda wannan alƙur'anin a matsayin mu'ujiza da Allah ya saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallama, an fitar da ijazul ilmi a zamanance na sama da abubuwa guda 5,000 yanzu, kuma ci gaba da bincikowa ake, ci gaba da bincikowa ake. A farko farko lokacin da Allah ya fara wa annabi wahayi, ana saukar masa da ƙur'ani, sai ya zamanto annabi yana sauri wajen abin da mala'ika yake karantawa ya ƙoƙarin ya riƙe don kada ya gudu.
A suratul insani Allah sai ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu. Sai ya ce masa fa idza qara'ana fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. To ya tafi cikin suratul Taha, wanda ita ce sura ta 20, a aya ta 114 Allah ya ƙara maimaitawa annabi haka. Bayan ya ce fa ta'ala Allahul malikul haq, sai ya ce masa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, sai ya ce masa qur rabbi zidni ilma. To idan ka ɗauki wannan a sura ta 20 aya ta 114 a cikin suratu Taha, to tun daga nan ne malamai suka ce ishara kafiya, ishara boyayya Allah yake wa annabi cewa ya haƙuri hatta surorin alƙur'anin ma 114 za su zama. Kuma in ka duba za ka ga tunda Allah ya yi maganan bil ƙur'ani aya ta 114 ce, kuma surorin alƙur'anin gabaki ɗaya aya sura 114 ne. Shi yasa ya ce masa wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu qur rabbi zidni ilma. Yanzu mace in ta tafi asibiti tana da ciki, za a ce mata ta dinga cin abinci mai kyau, za a ce mata ta dan dinga motsa jini, za a ce ta dan dinga yin kaza, za a ce ta dan dinga yin kaza, ba haka ba ne? To wannan abin tuntuni sama da shekara 1000 Qur'ani ya ishara da wannan. Nana Maryamu, Allah subhanahu wata'ala lokacin da ta haifi Annabi Isa cewa yi fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki, kaga wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Wannan wa huzzi din ta girgira ba aiki ba ne, ai yayi daidai da aikace aikacen da likitoci ke cewa mace ta tashi ta je ta yi idan tana da ciki, in ba haka ba za ta samu matsala. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakalati tusaqita alayki rutban, sannan fakuli washrabi wa qarri aina. Kafin nan lokacin da kafin ta haihu ba ta faɗa ba, ta ce ya laita ne mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, fanadaha min tahtiha alla tahzani. Me yasa ya ce mata alla tahzani, kada ta bakin ciki? Idan ka tafi da matarka asibiti za a ce kar ta dinga yawan zama da bakin ciki da damuwa, wannan dalilin zai sa dan da ke cikin ta shi ma ya samu matsala. Sama da shekara 1000 Qur'ani ya ishara akan wannan, ya tafi akan wannan. Isar Ashabul Kahfi warraqimi da Allah subhanahu wata'ala zai fara ta a cikin suratul Taha, cikin suratul Kahfi, tun daga inda ya fara am hasibta anna Ashabul Kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba id Awal fityatu ila al-kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adanihim fil kafi sinina adada thumma ba'asnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labisu amada. Daga aya ta 12 daga nan Allah subhanahu wata'ala ya fara inda kissar Ashabul Kahfi ta ƙare a cikin suratul Kahfi a aya ta 25 ta ƙare, shine walabisu fi kafihim salasami'atin sinina wazdadu tisa. Sun zauna a cikin wannan kogon sun yi shekara 300, sannan sai suka ƙara da tara. Daga nan thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn lima labisu amada. Daga nan Allah ya fara ba annabi labari, nahnu naqussu alayka naba'ahum, da mu baka labarin wa'annan samarin da gaskiya, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To daga nan wajen da kissar ta fara zuwa inda kissar ta ƙare, inda zaka ƙirga kalmomin da aka yi amfani da su zuwa walabisu fi kafihim salasami'atin zai baka kalma 300 ne, wasdadu tis'a zai baka kalma 9 ne. Idan wannan qur'anin annabi ne ya kirkire shi, ba wanda ya isa a kawo a baka labarin wasu mutane sun yi shekaru sannan ai amfani da adadin kalmomin da shekarun da suka yi. Wanda ke maganan ƙwararre ne. Shi yasa Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sannan mu tafi cikin suratul Naml. Wannan ba lokaci ne, wasu abubuwan ma na mu'jiza Qur'anin nan wata ranar an samu lokaci da projecto ya kamata a nuna mutane don mutane su san girman Allah. Tururuwa lokacin da tana cikin tafiya Allah da ya ce hatta idza atau ala wadin namli qalatin namla, sai tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, kowa ya shiga gidan shi. Kafin wannan bincike ya bayyana a zamanance, malaman lugha saɓani suke, dan me aka ce ya ayyuhan namlu, aka ce udkhulu? Tunda udkhulu ba wawul jama'a ba ne. Udkhulu in an sa wawul jama'a, masu hankali ake faɗa ma wannan ko marasa hankali? Masu hankali. Udkhulu ga kuma masakinakum, masakin ga kuma kum, mimun din ba mimul jama'a bace. Masu hankali ake faɗa ma ko marasa hankali? Masu hankali. To shine malaman lugha da suke ta saɓani, a ce ai wayannan an saukar da su ne duk da ba su da hankali, manzilatul aqil. Abin mamaki, sai ga wata jami'a a ƙasar America ta ɗauki miliyoyin daloli ta narka a ji a mata bincike akan tururuwa. Kai kana nan zaune, ƙur'anin naka ne. Miliyoyin kuɗi suka ɗauka suka ce a je a yi musu bincike akan tururuwa. Suka yi amfani da wasu na'urori da ake ce musu muzabzabatu, ta yadda suna iya ɗauko sauti a ji, sautin da kunnen ɗan adam ba zai iya jiwa ba. Abu na farko da suka fara ganowa shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce qalatin namla, tururuwa ta ce. Idan wani abu ya taso na hatsari a cikin tawagar tururuwa, ta macen ita ce Allah ya sa mata tsarin abin da in te magana da shi yanzu sanarwa zai kai ko ina. Shi yasa Allah ya ce qalatin namla, tururuwa ta ce. To sannan a ƙarƙashin wannan yanzu har motoci sai da suka ɗauko suka ƙera saboda waccan fasahar da suka gano daga tururuwa. Idan tururuwa yanzu tana bi ta nan a hanyar, in ta hango hatsari, to za ta iya sanar da duk wanda ba hanyar nan suke ba cewa akwai hatsari, kar su biyo nan. Sai suka zo suka yi mota irin wannan. Yanzu in kana da irin motar yanzu, in kana tafiya in akwai hatsari, duk wanda ke da irin mota zai iya sanar da duk wanda ke da irin wannan mota cewa kaka biyo hanya kaza, akwai hatsari. Sannan cewa udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, aka yi amfani da wawul jama'a sannan da kuma mimul jama'a. Sai aka gano cewa dukkan irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya horewa ɗan adam hankali da wato nazzama abubuwa da tsarin gida da shugabanci, to ana samun wannan a cikin halittu na dabbobi, na tsuntsaye, ana samun ƙarya a cikinsu. Saboda Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, al'umma ce kamar ku. Shi yasa saboda za su iya yin ƙarya, ha'inci na shiga. Kun ga ai alhuda huda da ya dawo ya ba Annabi Sulaiman labari, inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha, da ya gama sai ce sananzur as-sadaqata am kunta min al-kadhibin. Inda bai yiwa ba za a iya samun ƙarya ko kishe ƙarya ba, zai ce su ya bincika ba, ai tsuntsu ne. Amma saboda tunda shi dama in sun yi magana yana ji, ya san za a iya samun wannan, shi yasa ya ce masa sananzur as-sadaqata am kunta min al-kadhibina. To wannan kenan. To idan muka ɗauki udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku da ta ce, Allah ya ba su duk yadda ɗan adam yake iya tsara gidansa, ya yi shi da lungu da kwana da tsaro da komai, to haka tururuwa take. Ɗaya kenan. Sannan wa yake da maskan? Maskan, wa yake da maskan? Ba mutum ba? Annabi Ibrahim ya ce rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghayri zi zar'in. To tunda yadda kai ma naka maskan ne, ita ma naka me maskan, yadda kake da shugabanci ita ma tana da wa? Tana da shugabanci. Yadda kake da tsari ita ma tana da wa? Tana da tsari. Shi yasa da aka tashi sai aka yi magana da ita a irin manzilin da kake ita, aka ce udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Saboda yadda kake da kaifin basira da tunani da hangen nesa da tsara abubuwa, ita ma tururar haka Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato hore mata. To wannan kaɗan ne daga cikin misalai da malamai suke bayarwa wajen abin da ya shafi Aƙiba ne, ƙarshe ne da za a samu fa'ida na tadabburin wannan littafin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi. Abu na ƙarshe da zan buga misali da shi kawai mu tafi gaba shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Tana da ƙofofi guda bakwai. Sannan hadisi ya tabbata annabi ya faɗi cewa aljanna ita kuma tana da me? Ƙofofi guda nawa? Takwas, akasi na guda bakwai. Ɗaya. To bil mufaja'a, kwatsam da Allah subhanahu wata'ala ya tashi zai ambaci kalman baki a Qur'ani dan ya dace da wayancin ƙofofin jahannama, guri bakwai kaɗai Allah ya ambaci baki a Qur'ani. Guri bakwai ne kawai. Allah madaukakin sarki ya ce mana wato wabtagu ma kataballahu lakum, sai ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Aswad ba shi ba ne baki ɗaya kenan. Sannan waje na biyu Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina suwaddat wujuhum akfartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Shine waje na uku. Waje na huɗu shine wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Waje na biyar shine alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Sawa yawm alqiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwal lilmutakabbirin. Sai wa idza bushira ahaduhum bil unsa wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Wayannan sure guri nawa dan yi daidai da wayancan kofofin jahannama da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani bakwai. Yanzu wannan kore din da kaga koran abu, ai zaka ga galibi yana da alaka da ni'ima ko? To ita kuma aljanna ba koriya bace? Koriya ce. Allah ka sa mu shiga cikin ta. Da Allah ya tashi zai ambaci kalman kore dan yi daidai da kofofin aljanna guda takwas. Guri takwas kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci koren abu a Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce mana allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqiduna. Sannan ya ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadiran kore. Sannan ya ce wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudarin. Shine guri na uku. Sannan waje na huɗu shine Yusuf ayyuha as-siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudarin wa ukhra yabisat. Sannan a waje na biyar a cikin suratul Kahfi Allah ya ce ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الارائك. Sannan waje na shida shine alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Sannan akwai muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqarin hisan. Sannan aliyahum siyabu sundusun khudrin wa istabraqin wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Wayannan su ne guri guda takwas. Dukkan wannan yana daga cikin awaqim na tadabburin alqur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi. A tafsirin mu na bara da muka zo ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul baqara, na faɗi ɗaya daga cikin asararu na saba'a, abubuwa bakwai bakwai da zaka ga Allah na maimaitawa na lissafi a cikin Qur'ani. Mai sirrin? Kai kawai karantawa kai kake. Da Allah madaukakin sarki zai fara suratul Fatiha sai ya saukar da ita aya bakwai. Akwai dalili ba? Akwai dalili. Da ya zo maganan halitta sama, inda ya fara maganan halitta sama da ƙasa, ya fara ambatar ainihin wato bakwai a cikin suratul baqara.
To haka na fitar da shi, in mutum ya koma a tafsirin mu na bara zai fahimci dalilin da yasa Allah ke ta maimaita lissafin bakwai bakwai a cikin Qur'ani. Ba haka ba ne kai, akwai abubuwan suna nan da yawa. Tashi ya kamata mu wannan umarnin da Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, lalle ay tadabburun qur'anin waran gasken gaske. Malamai sun faɗa sun ce dalalatul qur'ani ala sidqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama min thalathati awjuh. Dalilan da ke nuna cewa wannan qur'anin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah gaskiya ne, na farko ta ɓangaren fasahatu, fasahar littafin. Shi yasa yana da kyau masu karatun larabci su fahimta kowace ƙa'ida za ta dawo ne ta bi littafin Allah subhanahu wata'ala, ba ƙa'idar bace ta larabci ƙur'ani zai tankwara ya bita. Ka gane wannan. Masu karatun luga, dukkan ɗalibi na luga zai faɗa maka idan aka samu tawalil amsal, jerantuwar sukun ko haruffa iri ɗaya guda biyu a waje ɗaya, wannan yana daga cikin abin da ba a so. Amma a cikin suratu Hud akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya jera mimun wajen guda takwas. A faɗa ko a wuce? Allah ya ce ƙila ya Nuhu bi salamin minna wa barakatan alayka wa ala umamin mimman ma'aka. Kaje ka duba za ga wajen mimun ne guda takwas Allah madaukakin sarki ya jeranta. Kuma kai larabci ka jera mimun guda takwas a jere ka ga yadda zai karantu, kai ka gani. Shi yasa da annabi ya zo da Qur'anin suka ce waƙa ne, tunda in ka kalli larabcin Makka da larabcin Madina ba iri ɗaya ba ne. Balaraban Makka ya fi jin cewa shi balarabe ne, saboda Makka Madina kowa ya zo akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. To shi yasa da aka tashi, tunda suna ji da larabci, sai aka ɗauko ana yin wani irin larabci, kai daga ji ka san cewa magana ce ta wanda ya isa yake yin ta. A ɗauki uslubi ɗaya a ƙare da shi, kuma ba saja'u ba ne kuma ba waƙa ba ne. Shine yanzu suratul shamsi ba da haka ta fara ba, wa shamsi wa duhaha, kuma ta je ta tike fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Haka akai, haka akai. Suratul qamar tunda ta fara iqtarabat sa'atu wan shaqqal qamar, kowace aya ƙarshen ta gara'un take karewa, har aka je ƙarshe aka tuke fi maq'ad sadiqin inda malikin muqtadir, dan a nuna maka ƙwararre ne ke magana. Lokacin da aka saukar da famalakum an tadhkiratu mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qasawara. Me qasawara? Ba zaki ba. Lokacin da annabi ya ce farrat min qasawara, Laraba wanda suke zaune tare da shi a Makka sai da suka ce a wannan ba larabci kai ba, saboda su ba su taba jin an kira zaki an ce masa qasawara ba. Ya ce to shi kenan ba komai. Ana zaune sai ga wani balarabi ya taho daga ƙauye, dalilai da dai ana tattaunawa da shi, ana magana da shi, ko aka ji cikin tattaunawar da ake da shi ya yi amfani da kalman kaswara. Aka ce me kake nufi? Yi bayanin ai kalman kaswara tana nufin zaki ne. Al-imam al-Qurtubi ya kawo kissar a cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan aya. To fasaharsa ɗaya kenan ko? Na biyu, ihtimaluhu alal ikhbar an al-ghuyub. Littafin ya ƙunshi ba da labari abin da bai faru ba nan gaba ya ce zai faru. Yanzu duk wani wanda zai karanta harkar kiwon lafiya inda yana da alaka da abincin da mutane za su ci, to duk karatun da zai galibi har ya mutu bai wuce aya ɗaya. Ya bani Adamu khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Allah ya ce wa kulu wa sharabu, sai ce wala tusrifu. Duk wanda ya tafi da matsala asibiti inda tana da ci da alaka da ci da sha, ko dai wani ya ci da yawa a ce ya rage, ko wani bai ci a ce to ya dinga ci, ba shi kenan ba. Wa kulu wa sharabu wala tusrifu, ku ci ku sha. To ya ce abu zai faru Kuma abin ya faru kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wannan na daga cikin abin da ke nuna gaske shi. Misali, waƙi'a ta faru ta juya alƙibla a garin Makka, a garin Madina, daga Baitul Muqaddas zuwa Ka'aba. Kafin a fara maganan sai da Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi. Tun kafin su yi magana Allah ya ce nan gaba wawaye daga cikin mutane za su ce. Ba labari ya bayar ba, ba su faɗa ba, amma ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi, wawaye nan gaba za su faɗa. To inda sun isa, tunda suna cewa ƙur'anin ƙarya ne, sai su ƙi faɗa don ƙur'anin ya tabbata ƙarya. A ce ai an ce za a faɗa kuma ba a faɗa ba. Amma wanda ya ce sai sun faɗan, ba yadda za a yi sai sun faɗan wallahi, kuma sai da suka faɗan. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine salamatuhu an al-ikhtilafi, kuɓutar wannan littafin daga saɓani. Idan ka ga ka karanta aya nan, ka karanta aya nan, kace an ci karo, to kai ne kai karo, ko kuwa kai ne kai karo? Kuma dama ai akan samu haka, ruwa na lafiya lau, wani ya sha ya ce wallahi ruwan nan akwai matsala, to bakinsa ne ya samu matsala. Saboda haka sai ka nemi wanda suka kwankwaɗi karatun Ƙur'ani suka san shi, sai su warware maka, ba muskila. Za ka ji ƙur'ani ya ce rabbul mashariqi wa rabbul magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ubangijin gabas, ubangijin yamma. Duk wanda ka tashe shi kace masa ina ne gabas, yanzu ba nan ba ne? Ina ne yamma, yanzu ba nan ba ne? To rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini, ubangijin gabas biyu, sannan ubangijin yamma nawa? To ina ne yamma biyu, ina ne gabas biyu? Wani wajen ma ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi, ina rantsuwa da ubangijin gabas da yawa, wal mashariqi, da ubangijin yamma da yawa, inna laqadiru. To kai tunda ka taso ka san nan da gabas, ka duba ka ga to kai ina ne, ya za a ce gabas biyu nan, kuma ya za a ce nan yamma biyu? To ta yamma za a ce nan gabas da yawa, nan yamma da yawa? Sai ka ce kai ƙarya ne. Kun san wani da ya ga abu zai bashi matsala, kawai ƙarya ta ne, shikenan ba wahala, sai ce ƙarya ne. To sai ka nema, in ka ga Qur'ani ya ce nan wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ya dawo nan ya ce wa annabi laysa alayka hudahu, nan ya ce kana shiryawa, nan ya ce baka yi. Kakka ɗauka cewa ai an yi karo ne, Allah zai ce nan yana, ya zai ce bai. A'a, ka nemi wanda suka san abin sai su warware maka me yasa nan ya ce bai. Duk irin waɗannan ayoyin suna nan, na tattara galibin su ko dukan su dan ɗaukar guduma inci 9 mu buga akan wannan suke ɗauko hadisan annabi su ce wai wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani. Ta ai ba hadisi zaka fara cewa ci karo da Qur'ani ba, in dai zahirin nasi zaka kalla, ga Qur'ani da Qur'ani, in ka warware wancan sai mu warware wancan, haka ake yi, haka ake. In ka warware ɗaya sai mu warware, haka har sai an ci gaba da warwarewa, ka gane ba mushkila. Na faɗa nan na ce jiya akwai ayoyi kusan guda 10 irin wanda suke ganin sun ginu a karatu na sanin larabci, wasu almustashriquna ne suke yin karatu, kamar yadda nan cikin abin da ya ban mamaki, cikin mutanen da suke arna ne turawa, akwai wanda suka ɗauki littafin Tazyinul Waraqat na Abdullahi Gwandu suka fassara shi zuwa turanci. Kai kana nan zaune a garin Sokoto an haife ka, arni ya shigo daga wata ƙasa ya ɗauki littafin Shehu ya yi karatun larabcin da zai iya fassara shi daga Hausa, daga larabci zuwa wani yare na turanci. Amma kai kana nan sai tutuyan an yi magana Shehu ka tashi kai karatun ma da za a kara abin da suke suka karantar baka iya ba. Amma sai dai rikici kullum. Shi yasa ai kake ganin ana shigo da abubuwa cewa abin da suka karantar, a'a, daga ƙarshe ba ma karantarwa suka yi ma, kawai sun zo sun kafa daula ce ta Fulani. Wannan kuma ba zai yi ba. To don haka wa'annan shine babu ta'aru. To shi yasa a ƙarƙashin wannan ayar malamai suka ce a nan da Allah yake cewa walau kana min inda ghairillahi, law din wato harfu sharɗin ne da ma'anan in, walau kana inda alqur'ani ya kasance daga wajen wani Allah yake, to lawajadu fihi, da an samu a cikin sa ikhtilafan, saɓani, La lamun din sai zamanto shine waqi'a fi jawabi law. Wajadu kuma wato sai ya zamanto ikhtilafan kathira shine maf'ulun bihi, sannan wa huwa manqul, sannan kathirin shine na adnashi. To akwai nassoshi da malamai suke cewa wato suna da manduki amma ba su da mafhumi. Dukkan ɗalibin da yake da alaka da usulul fiqh ya san muna da irin wa'annan nusus din. Akwai manduki, akwai mafhumi, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai khas, akwai am da makamantansu. Wanda nassi ne manduki shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa shine manduki. Wanda nassi ne mafhumi shine abin da muka fahimto ƙarƙashin nassin. To a Qur'ani ba kowane nassi ba ne mandukin shi yake da mafhumi. Akwai mandukin da la mafhuma lahu. Wannan na san ba yare ba ne wanda kowa zai iya fahimtar sa, amma dai in Allah ya da zan yadda za a iya gane yaran. Yanzu manduki Annabi Muhammad ya ce mana wa man salaka tariqan, wanda ya kama wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikin ta, sai ya ce sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai hore masa hanyar da zai tafi zuwa ga aljanna. Yanzu wannan maganar da ya faɗa ita ake ce mata manduki. Me za mu fahimto a ƙarƙashin wannan maganar shine idan wanda ya kama hanyar ilimi zuwa aljanna zai masa sauƙi, to abin da za mu fahimto daga maganar annabi, wanda bai kama hanyar ilimi ba to hanyar zuwa aljanna za ta yi masa wahala. Shine mafhumi ko? Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki ya zo da labari ku nemi bincike. Kun ga wannan shine mantuki abin da Allah ya faɗa. To yanzu zai iya zama wannan nassin yana da mafhumi. Kenan in wanda ya kawo labari ba fasiki ba ne ba sai na bincika ba. Shine abin da zan fahimto. To dan haka a ƙarƙashin nan ne suka ce ba kowane nassi ba ne idan an faɗe shi irin wannan zaka gina kuma wata fahimta a ƙarƙashi. Tunda Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairillahi, da qur'ani daga wajen wani Allah yake lawajadu, da an samu fihi a cikin qur'anin ikhtilafan kathira, saɓani mai yawa. Sai ka ce to kasancewarsa daga wajen Allah ne yasa ba a samu saɓani mai yawa ba, amma akwai saɓani dan kadan. Idan ka ce akwai saɓani dan kadan, to yanzu wannan shine mafhumi abin da kai ka fahimto. To wannan mafhumin babu shi cewa walau kana min inda ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan kathira, babu saɓani kadan, babu mai yawa a ciki. Wannan shine abin da za a fahimta, wanda shine nassi ne manduki ne wanda la mafhuma lahu. Ba abin da zaka fahimta kace to tunda daga wajen Allah yake shi yasa ba a samu saɓani mai yawa ba, to kenan yanzu akwai saɓani dan kadan, dan kadan din ma babu. Wannan shine ainihin wato wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malamai sun yi maganganu cewa akwai al-Fudailu yake cewa innama nazala al-Qur'ana innama nazala al-Qur'anu, Qur'ani ya sauka ne li ya'malu bihi fattakhidhu an-nasa qira'atahu amalan. Allah ya saukar da Qur'ani dan mutane su yi aiki da shi, suka ɗauki karatun kawai shine aiki. Qila kaifa al-amalu bihi? Qala sai ya ce li yahillu halalahu. Aiki da littafin Allah shine a halatta abin da ya halatta, wa yuharrimu haramahu, a haramta abin da ya haramta, wa ya'tamiru bi awamirihi wa yantahu an nawahihi wa yaqifu inda ajaibihi. Abinda Qur'ani ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Sannan ababan da yake na mamake mamake ne a tsaya akan shi abin nan. A wannan babin nake faɗa cewa muna da malamai a gida. Yanzu littafin Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Miftahut Tafsir, littattafai ne guda biyu Shehu Abdullahi ya haɗa su ya waƙe, Al'itikan na al'imamu Suwiti, sannan kuma da Annuƙaya, ya haɗa su ya waƙe su cikin baiti 1200 da wani abu. Wallahi wannan littafin inda za a samu a karantar da ɗalibai shi, musamman wanda suke da alaƙa da ilimin tafsiri suke so su koyi tafsiri, alherin da za a samu a ciki yana da yawa ba ɗan kaɗan ba. Bayan Allah nan sun yi karatu fiye da diyan da ba kwa zato. Shehu Abdullahi, ba wai fa Shehu Usmanu nake muku magana ba, a'a, Shehu Abdullahi Na rantse da Allah, ko da ya zama matashi a gidan karatu, idan ka daga wani yanzu ka ce allama ne a wannan zamanin, yafi ƙarfin shi. Ko da ya zama matashi a gidan karatu, kana gane haka. Yanzu ba ga littafin su nan ba, Hisnul Rasul na sarfu, ai ba kowane zaure wannan littafin ke haihuwa ba. Dan ka gane cewa wallahi yayi sun yi karatu mutanen nan, karatu da tashin hankali. Duk yadda za a misalta maka karatun, sai ka ɗauki littattafansu kana karanta, za ka gane cewa sun yi karatu. To su mutane abin da ya fi burge su shine yanzu wannan ai ta cewa ai alhamdulillah kaza kaza kaza, shikenan. A zauna karatu a ƙasa kuma to sai a hankali ba. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Wannan shine musamman dai kan ɗalibai da suke da sha'awar tafsiri, inda za a samu a karanta littafin gaskiya za a samu fa'ida ƙwarar gasken gaske. Allah ya sa mu dace. Akwai abubuwa da suke taimakon mutum wajen yi tadabburi akan abin da Allah ya faɗa a nan. Na farko, na daga cikin abin da zai taimake ka wajen tadabburin Qur'ani shine al-ikhlasu fi talabi, yi dan Allah lokacin da kake neman Qur'ani da kuma ilimin Qur'ani. Ɗaya kenan. Babu lokaci. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad daga Jabir bin Abdullahi, ya ce dakala an-nabi sallallahu alaihi wasallama al-masjida fa idha fihi qaumun yaqra'una al-Qur'ana. Annabi ya shigo masallaci, sai ga wasu mutane suna karatun al-Qur'ani. Qala, sai annabi ya ce musu: "Iqra'ul qur'ana wabtagu bihi Allah min qabl an ya'ti qaumun yuqimunahu iqamatal qidhi." Yace ku karanta wannan alqur'anin kafin wasu mutane su taho su karanta alqur'ani su tsayar da shi irin tsayuwan nan na ainihin wato alqidhi, ya ta'ajjalunahu wa la yata'ajjalunahu. Za su karanta alqur'ani dan su samu sakamako a duniya, ba su yadda su karanta qur'ani ba dan su samu sakamako a lahira. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ta'azimullahi wa mahabbatuhu, girmama Allah da kuma san Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Jawzi ya faɗa ya ce yanbaghi litalil Qur'an al-azim, ya kamata ga wanda ke karatun alqur'ani mai girma an yanzura, ya dinga kallon kaifa latafa Allah ta'ala bi khalqihi, ya Allah ya tausasa ma halittunsa, fi isali ma'ani kalamihi ila afhamihim, wajen sadar da ma'anar maganganun shi Allah ɗin zuwa ga fahimtar mutane. Wa an ya'lama anna ma yaqra'uhu laysa min kalamil bashar. Idan ka zauna karatun Qur'ani, to ka san cewa fa abin da kake karatu ba maganar wani mutum ba ne. Wa an yastahdira azamatal mutakallim subhanahu wa ta'ala wa yatadabbar kalamahu. To duk kusan da ka zauna, idan ka yadda wannan magana ce ta Allah kake karatu, to ka halatto da girman shi wanda yake maganarsa ce tasa kake karantawa. Halatto da girman shi mai magana, to zai sa ya zamanto ka yadda cewa wannan fa ba littafin wasa ba ne. Sannan na uku, jam'ul qalb, tara zuciya da kuma halatto zuciyar, wa ilqa'us sam'i da tilawa, sannan kuma da mutum ya jefa ainihin wato jin shi lokacin da ake karatu. Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. A wajen karatun Qur'ani, Allah da ya ce wa idza quri'a alqur'anu, sai ya ce fastami'u lahu. Da ya ce ku saurara, ko iya nan Allah ya tsaya yayi, amma bayan ya ce fastami'u lahu, sai da ya ƙara ya ce wa ansitu, kuma ku shiru. Me yasa ya ce ku saurara kuma ku shiru? Sai ya ce la'allakum turhamun. Sannan abu na huɗu yana daga ciki shine akwai at-taubatu wal ibtiadu 'anil ma'asi, yawaita tuba da kuma nisantan manya-manyan laifuffuka. Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Akwai tsatsa a zuciyarsa saboda zunubin da suke yi. Sannan Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wannan yana ciki. Abu na biyar shine an-nadhru fi kutubil mufassirina, yin dubi cikin littattafan masu tafsiri dan sanin ma'anar da alqur'anin ya kunsa. Wannan yana ciki. Dan haka alal aqalli ya zamanto dalibi yana ta'amuli da ko da tafsirin Ibnu Kasir ne a matakin farko, dan sanin ma'anar da littafin Allah ya kunsa ta ɓangaren ma'anarsa. Abu na shida shine akwai ikhtiyarul awqat Al-munasiba, zaɓen lokutan da suka dace, sau lil qira'ati wal amakina al mutala'ima, dan yin karatun Qur'ani da kuma lokutan da ainihin wato suka dace da guraren da suka dace. In za ka yi karatun, ka duba wani waje za ka yi, sannan wani lokaci ya kamata ka dinga yin karatun. Domin ka zo za ka yi karatun Qur'ani, ka saka TV a gaban kana ƙwallo, kaga ba mamaki kana karatun Qur'ani kuma ga kana haka da kafa. Wataƙila kana tunanin to ai wasu wani ne ya kamata su ce bari kama ka zira ƙwallon da kafa ka, kaga sai ga an samu matsala. Ko ana karatun Qur'ani a ganka ka miƙe da an cika ce ego, kaga ai ba matsala, ai an samu matsala. To wannan yana ciki. To a ƙarƙashin wannan dole sai an samu rahatul qari, wato ya zamanto sannan akwai huduhu balihi wa fikrihi, ana buƙatar ya zamanto natsuwar zuciyarsa, sannan da kuma rashin shagaltuwarsa da duk wani al'amari da yake da alaƙa da duniya. Sannan as-sukun wa adam ad-daji, ana buƙatar natsuwa. Sannan abu na bakwai shine ikhtiyarul miqdar al-munasib duna irhaqi ma al-qira'ati ala mahalin wa tartib. Ana buƙatar ya zamanto ka zaɓi gwargwadon abin da zaka karanta ba tare da takura ma kanka gurin karatun ba, ta yadda takurawa cewa dole sai na karanci sauke Qur'ani kullum yasa tadabburin da ya kamata a yi wajen karatun Qur'anin ba za a samu ba. Dan Allah ya ce wa annabi awzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Mun san kuma maratib na qira'a akwai alhadaru, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sannan abu na takwas shine al-istimrar fil qur'an, ana so mutum ya ci gaba wajen karatun alqur'anin. Fala yahduru alqur'an, kada mu kaurace mu alqur'ani, kada mu yi haka. Domin annabi kafin ya bar duniya sai da ya kai karan mutane gurin Allah, ya ce wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Yace Allah ga mutane na nan sun riki wannan qur'anin abin kauracewa. To kowane musulmi ba a so yayi nisa wajen karatun alqur'ani, koda ba cikin watan Ramadana ba ne. A wajen watan Ramadana ya zamanto kana da lokuta da kake warewa, alal aqalla ko minti 10 ne ko 15 bayan sallar asuba, da maimakon ka tsaya kullum kana sauraron binnin kwalam, to ka tsaya kai zamanto kana karanta Qur'ani minti 15 30 a matsayin ka na musulmi. Na rantse da Allah, duk wanda ya kuskure ya shiga kabari bai iya karatun Qur'ani ba, tambaya guda huɗu za a yi maka. Akwai man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ta hudin ita ce wa ma ilmuka, me ka karanta? In ka ce mu mala'ika to wallahi kai fa professor ne a computer science, Allah ma ya taimake ka sai da ka kira naka kwamfutocin kafin ka baro duniya, wallahi bugu zaka ci. Shi ba ruwan shi da wani kai ka kera wata computer science, shi bai santa ba wallahi. Sai dai ka ce masa qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa tasaddaqtuhu wa tatabi'tuhu. Na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gasgata shi, na bi shi. Nan duniya ne ka koyi sana'a, to sana'ar ya kamata ta taimaka maka ne gurin ka bi Allah, ba ita bace kuma gaya. Shi littafin ita ce gaya, sana'ar da ka koya wasila ce. Amma galibin mutane sai suke barin gaya sai su koma zuwa ga me? Zuwa ga wasila. Da haka duk shekarunka baka yi girma ba, ka san yadda za ka yi ka koma ka iya karatun Ƙur'ani ko daga alamtara kaifa zuwa ƙasa ne. Amma ka tafi lahira baka iya karanta koyo mana Ƙur'ani, a wannan akwai ganganci a ciki. Allah ya yi maka ni'imar da ba za ta kirgu ba, ka taka ƙasar shi, ka ci abincin shi, ka sha ruwan shi, ka yi kaza. Ya turo annabi ya sha wahala akan isar da wannan littafin shekara 23, ba za ka iya bauta mai ba sai da littafin. Sannan ka kwashe shekara 23, saka ka kwashe shekara 50 60 a duniya, ka koma zuwa ga Allah. Ka iya karanta komai a duniya amma baka iya karatun Qur'ani ba. Tunanin da Allah duk wanda ya haka to yana cikin ganganci. Shi yasa in ka je kai aikin gwamnati ka gama, in ba Allah ya taimake ka ba ka iya karatun Qur'ani, to shine sai ka zo sai ka dinga karatun Qur'ani yana ɗauke maka damuwa. Yanzu akwai wani professor da na sani, professor ne a ɓangaren medicine, kuma har yanzu yana aiki, yana nan ya ce wallahi sai ya haddace Qur'ani, kuma wallahi yayi nisa dan yanzu ya haddace wajen izu 30. Ya ce bai ga dalili ba wallahi ya ci wannan uban karatu Sannan ya je lahira bai haddace. Ya ce wallahi shi bai ga dalili ba. A hankali kaɗan kaɗan ya fara, kuma yana nan wallahi haddace wajen izo 30. Ya ce wallahi bai san uzurin da zai je bayar ba gaban Allah ya wannan karatun sannan ya je lahira ba. Ya ce wallahi bai san shi ba. To saboda haka yanzu da kake karɓan albashi da fansho da garatuti, matsalar Najeriya baka iya gyara ta ba, sai ran da aka mara taya ne zaka iya gyara ta. Shi yasa an kai kuskura ka kai matakin amara taya baka iya karatun Qur'ani ba, to da an mara taya sai dai ka nemo wani ranta mai gilashi irin fidirido aljanna taya ɗin nan sai ka sa. Idan ka sa kullun kullun kawai sai a nemo maka jaridu, tun da kai dama professor ne. In an kawo ka ce wannan turancin kai kai za ka yi ta gyara, ka ce wannan turancin da aka isro ka soki, ka ce ba daidai ba ne, tun da ba ka da aikin yi. Kaga da ka yi karatun Ƙur'ani ba sai ka koma ka ci gaba da karatun Ƙur'ani ba. So saboda haka gaskiyar magana, karatun Ƙur'ani na daga cikin dalilan da ke sa idan musifa ta tunkaro ƙasa Allah ya ɗauke mata. A yanzu kun gani, dan Allah yanzu idan bala'i ya tunkaro ƙasar nan, ka taɓa gani an ce a je a ɗauko wata ƙa'ida a English ko a Maths a tafi Saudiya a karanta, ko Allah zai saurari mutane? Wannan dai littafin dai da mutane ke renawa, wannan littafin shi kaɗai za a karanta Allah ya saurari mutane in bala'i ya tunkaro a yayi. So saboda haka ina kira zuwa ga gwamnoni da shugaban ƙasa da waye da waye da waye, lallai a cikin tsarinsu da duk za su yi zamanto wannan littafin na Allah yana da kima a irinsu sai su yi kima. Amma dukkan gwamnati kowace iri ce in ta zo ta zama da littafin Allah bai da kima a idanta, ba yadda za Allah ya saka mu wannan gwamnati kima. Allah ka sa mu rayu akan littafinsa. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.